Jama'a, wannan shine shugaban ƙasan Iran ya yi wani speech wanda yake nuna ma 'yan ƙasarsa su bi bayan ƙasarsu akan jihadi da za su yi idan Amerika ta kawo musu hari. Wanda yake cewa shi ya yadda rayuwarsa ta salwanta a kan defending ɗin ƙasar Iran, kuma yana fatan duk wani ɗan Iran wannan ƙudurin ne a ransa, idan Amerika ta shigo da sunan za ta yaƙe su, ko kuma idan Amerika ta kawo hari, su tabbata cewa ko za su ƙare a ƙasan, Amerika ba ta yi succeeding ba. Yake ƙara faɗa, yake ce musu ko bayan ransa kar su kuskura a ce sun bar Amerika ta yi nasara ko ta yi galaba a kansu. Irin wannan patriotic tunanin da suke instilling ma mabiyansu ya sa ƙasa irin Iran yana da wahala ka ci su da yaƙi, saboda duk wanda ya zo, idan wani ya faɗi, mutum biyu ne za su iya tsayawa akan wannan gurbin nashi, akan cewa su ma za su mutu. Kar ku manta, kwanakin baya da aka ce za ka yi musu hari, manyan jagororin gwamnatin da sojoji da waɗanda suke harkar siyasa sun fitar da mutum biyu wanda idan an kashe su, su za su yi replacing ɗin kujerunsu, saboda kar wani abu ya tsaya a ƙasar. To sai ku duba, idan har ya zama da cewa waɗanda suke gwamnati su suke tafiyar da gwamnatin, su ne ma za a ce suna ɗan jin daɗin ƙasar tunda suke juya gwamnatin, sai ya zama da cewa su a shirye suke su mutu a kan ƙasar, sai ku yi tunanin su kuma talakawa me za su iya yi? Sai ku zo ku yi tunanin su sojojin ƙasar me za su iya yi idan aka ce za a taɓa ƙasar? To da irin wannan mindset ɗin, sai ku duba Iran, shekara 46 zuwa 7 aka sa mata sanction tun lokacin da suka yi hostage crisis. Sanction da aka samu su ɗin nan shine ya sa Iran har aka samu hauhawan farashi da rashin darajar kuɗi da kuma wahalar da suke sha wanda ya kai ga zanga-zanga. To on a normal sense, idan har akwai wanda 'yan Iran ya kamata su ga bakin su, su ga cewa su ne makiyansu, wane ne? Ai US ne wanda suka samu su wannan sanction, da su da European Union da kuma NATO. Amma sai suke showcasing ma 'yan ƙasar cewa wannan gwamnatin ita ce matsalarsu. To da za su kawo musu hari, sai suke nuna cewa za su kawo ma kasan hari ne, ba wai za su ware wasu su kai musu hari ba. To sun da suka nuna wannan kuma, 'yan ƙasar ta za su yadda a kifar da kasan kuma su a sake mai da su bayi? So irin wannan karatun ya kamata 'yan Afirka su gane. Ba za a zo don a cece ka ba, za a zo don wani abu ne, kuma kai za a yi amfani da kai ne. Bayan an gama amfani da kai kuma, kai ma za a wullar da kai ne. In ta kama ma a kashe ka, za a kashe ka. Allah ya sa muna gane karatu.
Wannan yaƙin zai zama sabo ma Amerika. Saboda me yasa? A karan farko Amerika za ta yi yaƙin da 'yan ƙasanta ba su gamsu da wannan yaƙin ba. Me dalilan da yasa 'yan ƙasan ba su gamsu da yaƙin ba shine, a karan farko lokacin da aka yaƙi Iraki, aka yaƙi su Afghanistan, an nuna ma 'yan Amerika cewa waɗannan ƙasashen suna promoting ta'addanci ne, suna da makamai, ka gane? Da yanzu bara ɗauka maka Saddam Hussein. Shi Saddam Hussein kai tsaye sun ce yana da makamin ƙarar da ƙare dangi ne wanda bari yi wata ƙasa ta mallake shi ba, suka shiga suka yaƙe shi. Fannin Afghanistan kuma aka ce su sun ɓoye Osama bin Laden, ka gane? In ka zo Libya kuma an ce sun tauye haƙƙi, yana tauye haƙƙin 'yan ƙasan da wasu abubuwa. Yayin da duk wa'annan abun Amurkawa suka ji cewa a ransu, eh, da gaske ne gwamnatin su tana yaƙi ne ingantacce domin ta kawo zaman lafiya a bayan ƙasa. To amma a karon farko yaƙin su da Iran bai samu 'yan ƙasan haka ba. Hasali ma ana gaban da suke da doubting, suna da shakku akan shugabannin su, duba da wannan abu na farko, Epstein file. Na biyu, Iran ta kai matuƙa wurin kwantar da hankalinta ta yi daga an cimma yarjejeniya saboda kar a kawo rashin zaman lafiya. Duniya sun shaida Iran ta yi zaman sulhu, ta ce za ta ajiye makaman nuclear din, ta haƙura, amma a lift mata sanction. So su Iran sun nuna duk yunkurin da aka zo musu da shi, sun proving cewa su ba haka ba ne, kuma duniya sun shaida haka. Amurkawa sun ji haka. So Amurkawa gani suke ma yaƙi da Iran ba shi da amfani. Yayin da gwamnatin 'yan siyasan Amerika ne da kuma Isra'ila suke son a yaƙin nan, saboda Isra'ila ne suke matsin lamba a yaƙin. So yaƙi ne daban da sauran yaƙunan da suka saba yi na farko. Na biyu kuma yaƙi ne wanda suna yaƙan ƙasa ne da Amerika bata taɓa yaƙan wata ƙasa mai ƙarfin Iran ba. Duk ƙasashen da suka yaƙa ba su da ƙarfin sojin da Iran take da shi a yanzu. Na uku, Iran tana da goyon bayan irin ƙasashe irin su Rasha da China, wanda a baya duk ba a samu haka ba. Kuma goyon bayan ba kawai iya goyon bayan mun goyi bayan kuma goyon baya ne wanda su dukan su biyu sun ikiran cewa da zarar aka cakili Iran, a shirye suke su taimaka mata da makamai da ilimi, bayanan sirri da wasu abubuwa domin Iran ta yi abin da ya kamata. Saboda me yasa? Waɗannan ƙasashen Iran ta taimaka wurin ƙarfin tattalin arzikin su, especially China da Rasha. So Abu ne, faɗa ne wanda ni clearly America faɗa ne wanda ba za ta yi nasara ba. Maybe harsashen da aka yi 2010, wani malamin Sunni da yake cewa 2027 world power America zai zo ƙarshe, although yana zuwa ƙarshe saboda yana declining, ka gane, already yana sauka, amma muna so mu samu tabbacin shin eh hakan ne, hakan ne. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Ƙarshen tika tika tik. Dama fa Hausawa sun ce ƙarya fure take ba ta 'ya'ya. To da alamun wannan kalmar ta Hausawa tana neman ta tabbata akan shugaban ƙasar Amerika. Kamar yadda kuke gani, sharwa ke da wuya nake samun labarin shugaban ƙasar Amerika ya baiwa ƙasar Iran kwana 10 kacal da ta zo ta zauna a yi sulhu da ita, idan ba haka ba zai striking ɗinta within 10 days masu zuwa kenan. Yin wannan furicin ke da wuya, can sai kai muka hangi ƙasar Jordan da ƙasar Egypt, ƙasashe guda biyu wanda manya-manyan base ɗin ƙasar Amurka ke cikin ƙasar su. A da sun ƙi amincewa da ƙasar Amerika ta striking ɗin Iran ta ƙasar su, amma sun amince a kai ma Iran hari daga cikin ƙasar su. To za ku ja ma kanku kuma. Idan mu kuma gurin Benjamin Netanyahu, Prime Minister Israel, ya ce fa ko da ƙasar Amerika ba ta zo ta taimaka mai an kai ma ƙasar Iran hari ba, to shi yana da ƙarfin da ikon da zai iya yin hakan da kanshi. Ga fili ga mai doki. Duk fa abubuwan da suka haifar da wannan cece kuce fa akan ƙasar Iran ta ce bata yadda ba zaman sulhu akan maganin enrichment uranium ɗinta take so ta haɓaka shi har zuwa ya zama makamin nukiliya, ta ce fa a yanzu babu shi. Duk shi yasa wannan maganganun suka janyo. A halin yanzu da har yanzu ƙasar Iran bata fito ta yi wani furuci ba, sai dai hackers ɗin ƙasar Iran sun fito sun yi barazanar cewa fa muddin ƙasar America ta kuskura ta kai ma ƙasar Iran hari, to sun saki blue film ɗin Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, yana in wancan abin kenan. Ba yana ƙara samu ku ba, sun ce za su saki bidiyon shi yana wancan abin. At anyway dai, wani sabon labari na fitowa, zan zo in sanar da ku. Yadda nake tunani gaskiya, daga gobe zuwa jibi maybe Iran za ta iya yin martani akan wannan furuci da shugaban ƙasar Amurka yi na ba su kwana 10 su zo su zauna a teburin sulhu, idan ba haka ba za su ga bad thing. Ku je ku duba sources, gashi na rubuta. Nagode.
A cikin bidiyon mu na yau za mu ji fassarar magana na shugaban juyin juya halin musulunci na ƙasar Iran, a yayin da ni mai fassarawa na kasance naku mai suna Ahmad Dan Jarida, sai wanda ya kawo muku rahoton wanda ya kasance Ali Suwaga Hausa. Sai mu kasa kunnuwanmu don jin fassarar yadda rahoton yake.
America threatens with military action.
Ƙasar Amurka tana barazanar ɗaukan matakin soja.
In my opinion, this threat is irrational.
Ni a ganina barazanar da suke ba ta da ma'ana kuma ba ta da hujja.
That is war, starting a war, delivering a blow. It's not one-sided.
Abin da suke nufi wato fara yaƙi, kai hari da mai da martani. Yin hakan ba yaƙi ba ne na ɓangare guda ɗaya.
Iran is capable of striking back, and it will definitely deliver that blow.
Ƙasar Iran tana da ƙarfin da za ta mai da martani kuma tabbas za ta kai wannan harin.
If by any chance the Americans or their agents make a wrong move, the ones who will suffer more are them.
Idan ƙasar Amurka ko wakilansu suka yi kuskuren yin wani abu mara kyau a kanmu, to su ne za su fi mu shan wahala.
Of course, war is not a good thing. We are not seeking war. But if someone takes action,
A haƙiƙanin gaskiya yaƙi ba abu ne mai kyau ba, amma idan ya kasance wani ya ɗau mataki a kanmu,
the response will be decisive and firm.
Ina gaya muku wannan tabbaci ne, za mu mai da martani babba.
Fact is, we do not have nuclear weapons and we are not pursuing nuclear weapons.
Gaskiyan magana a yanzu ita ce ba mu da makamin nukiliya kuma ba ma neman makamin nukiliya.
It's because we ourselves do not want to, for reasons that we have already discussed and explained before.
Sabida mu da kanmu ne ba ma so, sabida dalilan da muka tattauna a baya.
It was our own decision not to pursue it. Yes, if we had wanted to, they wouldn't have been able to stop us.
Eh, mu da kanmu ne muka yanke shawara muka ce ba ma so, amma da mun so su suna ganin za su iya dakatar da mu ne?
With determination, progress, understanding, and perseverance,
Tare da azama da ci gaba da fahimta da kuma juriya,
by the power of Almighty God, victory will be granted to the Iranian nation.
A ta wajen Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ƙasar Iran za ta tabbata da ikon Allah.
Under the Islamic system and its framework, the Quran and Islam have guaranteed that the Iranian nation will definitely be victorious.
A ƙarƙashin tsarin Musulunci da kuma tsarin Ubangiji, Alƙur'ani da kuma addinin Musulunci sun tabbata cewa al'ummar ƙasar Iran tabbas za su yi nasara.
That it is ready to stand face to face to confront with the power of America And its chained dog in the region.
To ku sani, tunda muka shirya fuskantar ƙasar Amurka fuska da fuska da kuma masu mata biyayya, wato magoya bayanta a yankin, kuma muka shirya fuskantar ƙasar mamaya.
Zionist regime. The President of the United States in Palestine,
To shi shugaban ƙasar Amurka akan Falastinawa,
by resorting to a vast collection of hollow, meaningless rhetoric and theatrical displays of buffoonery,
a ta hanyar dogara da tarin maganganu marasa ma'ana, wato jawabi mara amfani da kuma nuna wasa da walwala.
He desperately attempted to instill a renewed sense of hope and boost the morale of the increasingly disillusioned and deeply disappointed Zionists.
Ya yi ƙoƙari amma bai yi nasara ba don kafa sabon bege da ƙarfafa ruhin ƙasar mamaya yayin da suka fara ƙuncin hali kuma suka yi matuƙar baƙin ciki.
Deep within the territories of occupied Palestine,
A cikin zurfin ƙasashen da ake mamayewa na Falastinawa.
With the various actions he has taken and the provocative words he has spoken,
Da kuma dukkan matakin da shugaban ƙasar Amurka ya ɗauka da kuma kalaman da ya furta a kansu.
He frequently goes so far as to boast in some parts of the country that we have successfully bombed and destroyed Iran's nuclear facilities.
A mafi yawanci shugaban na ƙasar Amurka yana cewa mun yi nasarar kai hari zuwa ƙasar Iran kuma mun yi nasarar rushe musu ma'aikatan makamin nukiliya. To shugaban ƙasar Amurka, kana da 'yanci ka ci gaba da yin wannan mafarkin, mafarkin da ba zai taɓa yiwuwa ba.
Well, you are free to go ahead and keep on dreaming that impossible dream. But who are you really to interfere if a country has a nuclear program and tell them what they should or shouldn't do? Who made you the authority of the world? Why should it matter to America whether Iran has nuclear capabilities and a nuclear industry or not?
Amma shugaban ƙasar Amurka, kai waye da kake tunanin cewa za ka shiga harkoki na makamin nukiliya na wata ƙasa da haka kake so ka gaya musu abin da kake so su yi? To wa ya sanya ka yin iko na duniya? Shin menene ya sa ƙasar Amurka za ta damu ko ƙasar Iran tana da makamin nukiliya ko ba ta da shi, kuma ko tana da masana'antar makamin nukiliya ko kuma ba ta da shi?
Did it actually make people happy? No, they are deeply disappointed.
Shin abin da yake yana saka mutane farin ciki da gaske? A'a, mutane ba sa farin ciki akan abin da yake yi.
In just 12 short days, they have suffered such a crushing defeat that they simply could not believe it.
A cikin kwanaki 12 kacal da muka fafata mu da su, sun sha wahalan da ba za su iya amincewa da shi ba.
They could not believe it. It was something they never ever expected to happen.
Sun fuskanci abin da ba su taɓa tunanin za su fuskanta ba.
There's a limit to shamelessness too. With this attitude, you dear officials, these double standards in the West are truly disgraceful.
Akwai iyaka da rashin kunya ma da irin wannan halin. Waɗannan tsarin guda biyu a yamma suna da matuƙar kunya. Yamma suna da matuƙar kunya. Hypocrisy na duniya ta yamma yana fallasa ikirarinsu.
Exposes their claims. They claim there's freedom of information. Is that really the case?
Su suna ikirarin cewa akwai 'yancin samun bayani. To wai dole ne sai an yi hakan?
Is there really freedom of information in the West right now?
Shin a yanzu akwai gaskiyar samun 'yanci da kuma samun bayanai a ƙasashen yamma?
Can you, on platforms owned by the West, in the digital space, mention names like Qasem or say the name of Hassan Nasrallah?
Shin yanzu a ƙasashe da Yahudawan yamma suke mallaka za ka iya fitowa ka hau dandamali ka ambaci sunaye kamar su Qassem ko kuma ka ambaci sunaye kamar su Hassan Nasrallah?
Iran is capable of striking back, and it will definitely deliver that blow.
To ƙasar Iran tana da ƙarfin mai da martani kuma tabbas za ta kai wannan harin.
I even believe this. If by any chance the Americans or their agents make a wrong move, the ones who will suffer more are them.
To.
To ni ina gaya muku, idan Amurkawa ko kuma wakilansu suka yi kuskuren kawo mana hari, tabbas sai sun fi shan wahala. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen fassarar namu. Ku ci gaba da bibiyan mu, ni ne naku mai suna Ahmad Ɗan Jarida, sai kuma Ali Suwaga da ya kawo muku rahoton daga ƙasar Iran.